Qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إن الذين يشترون بعهد الله.
Innal ladhina yashtaruna bi ahadillahi, lallai waɗannan da suke sai da alkawarin Allah, alkawari tsakaninsu da Allah, sai suka zo suna saida shi, ma'ana suna karɓan wani abun duniya don su tashi daga wannan alkawarin.
وأيمانهم ثمنا.
Wa aimanihim, da kuma rantsuwar da suka yi, suke karɓan samanan ƙalilan, wani abun duniya kaɗan.
أولئك لا خلاق لهم في الآخرة.
Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati, waɗannan ba su da rabo ne a lahira.
ولا يكلمهم الله.
Wala yukallimuhumullahu, kuma Allah ba zai ma yi magana da su ba.
ولا ينظر إليهم يوم القيامة.
Wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai kalle su ba ma yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ba zai ma kalle su kallo irin na tausayawa ba.
ولا يزكيهم.
Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba.
ولهم عذاب أليم.
Walahum azabun alimun, kuma a ƙarshe suna da azaba mai raɗaɗi.
سورة آل عمران.
Wannan yana cikin Suratu Ali Imrana. To a nan ina ne wurin da malamin yake kafa dalili da shi a ayar? Shine wa aimanihim, suna sayar da rantsuwarsu, ma'ana suna rantsewa akan ƙarya don samun wani abu. Kenan wannan aya dalili ce akan haramcin rantsuwar ƙarya, mutum ya rantse akan ƙarya musamman don ya samu wani abun duniya.
وقال تعالى.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ويحلفون على الكذب.
Wa ya halifuna alal kadhibi, kuma suna rantsewa akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, halin suna sani.
سورة المجادلة.
Wannan yana cikin Suratul Mujadalati.
وقال تعالى.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, kuma suna faɗa wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani.
سورة آل عمران.
Wannan yana cikin Suratu Ali Imrana. Ƙarya da rantsuwa akan ƙarya suna da hatsari, amma a wannan lokaci zaka ga mutane ba su damu ba, suna rantsewa akan ƙarya, suna yin ƙarerayi. Wannan yasa zan yi magana akan wani abu da an daɗe ana jin ko ana sauraren me zan ce a kai, shine abin da ya shafi Sheikh Sani Khalifa Zaria, ina jin sunan haka yake, wani malamin Tijjaniya da ake zaton hukuma ce ta kama shi. Wato abin da ya sa na yi shiru tsawon lokaci a kai, saboda kasancewar ban cika son yin magana akan abin da ya shafi shari'a ko kuma a tuhumar wani da wani laifi ba. To amma wannan abin ya yi tsawo, kuma bayanan da ake ta yi akan abin suna nuna akwai yiwuwar danna haƙƙin ɗan adam a ciki. Ba ma kare wannan malami akan cewa ya yi laifi don haka kar a hukunta shi, amma abin tambaya shine me ake tuhumarsa da shi? An ce an samu kuɗi miliyan 2 a cikin akawun ɗin shi, wanda ake zargin ko Masu kitsa juyin mulki suka tura mishi. To, idan akwai shaida akan cewa yana sane da cewa waɗannan mutane suna kitsa juyin mulki, suka ba shi kuɗi ya goyi bayansu, ya yi laifi, sai a kai shi kotu da shaidu. Amma a matsayinsa na malami, akwai yiwuwar waɗanda suka tura masa wannan kuɗi su je su same shi su ce, "Malam, muna son addu'a akan wani abu da muke neman cin nasara." Ba lallai ne sai sun gaya masa menene wannan ba. Idan sun gaya masa cewa, "Malam, muna neman addu'a akan cin nasara a aikinmu, mu jami'an tsaro ne," misali, wannan ya karɓi kuɗi ya musu addu'a ba laifi ba ne a dokar ƙasa. Amma in sun ce masa, "Muna shirin kifar da gwamnati, muna neman addu'arka," ko ba su ba shi kuɗi ba, in ya yadda cewa zai musu addu'a, ya goyi bayan kifar da gwamnati. Wannan a dokar ƙasa laifi ne. Idan akwai shaida, to sai a kai shi kotu akan wannan, a gabatar da shaida. Amma a riƙe shi na tsawon lokaci ba tare da an kai shi kotu da shaida ba, to wannan tauye haƙƙin ɗan adam ne a saninmu a bisa dokokin ƙasa. Kuma waɗanda duk za su yi magana akan wannan, to su tsaya su yi adalci. Kada ka ce don kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ɗan ɗariƙa ne, ka goyi bayan a ci zalin wani. Wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa akwai rahotanni da suke, in sun tabbata, cewa akwai hannun wasu daga cikin waɗanda suke ganin ya tsare musu wani abu a ɗariƙar aka yi wannan abu. Ko ma wane ne dai, a tsaya a yi adalci. Mu abin da muke nema shine kar a tauye wa ɗan adam haƙƙinsa. Allah ya sa mun dace. Kuma in za ka faɗa, ka faɗi iya abin da na faɗa, kar mutum ya je ya yanke wani abu. Na'am.